Shi yasa ma muke kira da babban murya ga sauran 'yan wato sufaye waɗanda suke bin hanyoyi na ɗariƙoƙi a wannan ƙasa. Akwai waɗansu mulhidai shaiɗanu waɗanda suka fito banda zagin Allah ba abin da suka sa gaba, musamman ma daga cikin mabiya ɗariƙan Tijjaniya. Akwai 'yan haƙiƙa wanda daga cikin manya-manyan maluman ɗariƙar Tijjaniya suna ce ba ruwansu da su. To in gaskiya ne, ya kamata da mu da su, duk wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar manzon Allah, to kar mu yadda mu bari mu ji tsoron kada wata masifa ta sauko wannan ƙasa tamu, wata fitina kar ta faɗo mana, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Da kunne na nake ji a social media waɗansu daga cikin masu wannan ra'ayi na 'yan hakika kwanan nan ana ta yaɗawa cewa suna ce wato Allah ƙarya ne, inna lillahi wa inna ilaihi, cewa babu wanda ya halicci sama da ƙasa sai Barhama, sai Inyas. Idan har masu irin wannan shakiyanci da kafirci da tsokana a cikin al'umman nan suke, kuma har akwai wanda suke jingina kansu zuwa gare su, to wayannan ya kamata su fito da gaggawa su barrantar da kansu gabarinsu. Sannan dole ƙasar mu ƙasa ce ta musulmai, jihohinmu jihohi ne mafi yawa na musulmi, a ɗauki matakin da za a kamo irin waɗannan a yi musu hukuncin da gobe wani ba zai sake irin wannan ko mai kama da shi ba. Ina kira ga sarkin musulmi, ina kira ga sauran dukkan al'umman musulmi da kishin addinin musulunci ya dame su, mu haɗu, mu tattauna, mu yi mitin, mu fidda matsaya guda. Duk wanda ya sake fitowa ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba za mu amince ba sai an hukunta shi hukunci irin wanda Allah da manzon sa ke so. Wannan dole mu riƙa ɗaukan wannan mataki. In ba ma ɗaukan irin wannan mataki, to sai masifan ya sauko kuma ya game mu baki ɗaya. Allah ya ce mu kiyaye kada saɓawa umarnin Allah da manzansa da masu yin haka ya zama dalilin abin da zai same su ya sami dukkaninmu da muke ciki ba mu ce komai ba. Wattaqu fitnatan la tusibu.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. واعلموا أن الله شديد العقاب.
Saboda haka ku ji tsoron wata fitina waɗanda wasu ne za su jawo, amma in fitinan ta saukowa, kowa sai ta ji damai, kowa sai ta same shi. Kowa ya ji tsoron Allah don mu kiyaye irin wannan. Mu haɗu gaba ɗaya in dai addinin ya dame mu. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Saboda haka mu haɗu gaba ɗaya mu yi kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna. Idza da'akum lima yuhyikum. Rike Alƙur'ani da Sunna shine abin da zai rayar da mu ya tsare mu ga dukkan.